Falala ce mai girma. Ya ce to, walau ya'lamuna ma fi tahjiri, da a ce mutane sun san muhimmancin sammako, ka zo masallaci kai nafila kafin a fara sallah, lastabaqu ilaihi, da an yi rigegeniyan yin sammako. Amma kaga saboda ba zan ce to la'alla rashin fahimta ne, amma tunda yanzu gashi mun karanta hadisi, kaga za mu fahimta. Za a ga mutum ya taho, suna tafi suna hira da abokin shi, suna tafi suna tafi, za su zo masallaci. Suna zuwa masallaci sai suka ji an fara iqama, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah, qad qamatis sala. Suna zuwa ana iqama, sai su ce mene? Mun zo a daidai. Ba haka ake cewa ba? Mun zo a daidai. Amma kun san ba daidai suka zo ba? Kun san zuwa a daidai shine ka zo kai nafila ka jira liman, shine fa zuwa daidai. In su da suka zo ana iqama suka ce mun zo a daidai, wayyo Allah na, wayyo Allah na, ba su fahimta ba, wayyo Allah. Annabi ya ce da kun san abin da yake cikin sammako, da sai kun yi rigege ne yin sammako masallaci. Da san da liman zai zo zai tarar masallaci an cika baƙin, ana jiran shi a zo a yi azahar. Amma za a zo a yi azahar ba sahu biyu, kafin a idar ka tarar da rabin masallacin duk masabukai ne. Za a zo a yi isha'i, za a zo a yi duka ba. Yanzu nan masallacin yau ba mun yi magariba ba a nan wurin. Ni na taho daga nesa, amma na zo nan na samu raka'a ɗaya. Amma raka'a ɗayan da na samu fa a cikin ƙarfen nan fa na samu sallan fa, cikin nan na samu sallan. Ma'ana an yi raka'a biyu ba a fa gama ciko nan ba fa. Ba a gama ciko nan ba aka yi raka'a biyu, ba a cika nan ba. Ka gani ai da akwai muna da sakaci jama'a. Waɗansu kuma da akwai 'yan son rai ko mutum in yi alwala in ya taho daga can ya ji an tada ya kama za a yi ruku'u, sai ya buga ruku'un shi a can. Eh, ma'ana mu ga mu daga nan, ya za a yi da mu? Allah sarki. Eh, ka san da akwai action, action says, aiki na magana fa. Eh, ma'ana kana nufin mu ga mu a nan, ya za a yi da mu? Kun zama ciwon ido, sai haƙuri. To duk ba haka ba ne. Ka taho liman ya yi ruku'u, ya ɗaga daga ruku'un, baka samu wannan raka'an ba, ka zo ka cika sahu yadda annabi ya ce atimmu saffal awwala thumma alladhi yalihi, ku cika sahu na farko sannan wanda yake bin shi. Haka annabi ya ce. Ka rasa wannan raka'an, ka zo ka shiga sahu, a yi sujada da kai, a yi tahiya da kai, a sallame, ka tashi ka kawo sallan, kafi wancan da ya samu raka'an can a baya, kafi shi lada. In ma ka bi ta maganan wa'insu malaman fa shi bai da sallah. Kai ko maganan ka confirm, ba wanda ya ce baka da sallah, sallar ka ta yi. Don haka mu kiyaye game da wannan duka dai. Ga dai hadisai dai suna ta bayyana, ana ta nuna mana yadda za mu yi ibada cikin jin daɗi, yadda za ka gani ka zo masallaci ka samu alkhairi, ba ka yi asara ba. Allah ya raba mu da asarar duniya da lahira. Walau ya'lamuna ma fil atamati, inda mutane sun san ladan da ake samu a sallar isha wa subhi da sallan asuba, la atawhuma, da an zo wa sallan isha da asuba, walau habuwan, ko da rarrafe ne. Rawahu al-Bukhari wa Muslim. Qawluhu lastahamu ay laqtara'u, ma'ana da an jefa ƙuri'a kafin a zaɓi ladan. Wata hajiru, kaga da ana ƙuri'a ai da tuntuni Malam Abdurrahman yanzu ba shi ba ne ladanin mu. To kawai dai yayi sa'a ne da ba a ƙuri'a, da tuni an yi mai overtaking. Wata hajiru kuma huwa tabkiru ila salah, shine yin sammako zuwa ga sallah. Wa an Abi Sa'id radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala law ya'lamu an-nasu ma fi at-ta'dhin latadarabu alaihi bis-suyuf. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Wannan hadisin bai inganta ba, cewa inda a ce mutane sun san ladan da ke cikin kiran sallah da an dinga sara da takubba akan kiran sallah. Wannan bai inganta ba wannan. Rawahu Ahmad fi isnadihi Ibn Lahi'a. وعن عبد الله بن عبد الرحمن بن أبي صعصعة أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال له يتشوى ابن أبي صعصعة يتشي إني أراك تحب الغنم والبادية.
Abu Sa'id al-Khudri ya ce wa wannan tabi'i, na kula kai mutum ne kana son kai nisa wurin kiwon awaki, kuma kai mutum ne mai son tafiya ƙauye. Fa idza kunta fi ghanamika, in ka kasance a can bayan gari, can inda kake kiwon awakinka, aw badiyatuka, ko kuma ka tafi ƙauyen da kake tafiya, fa azanta lis-salata, idan ka tashi yin kiran sallah, farfa sautaka bin nida'i, ka ɗaga sauti ko kai kaɗai ne a gona. Ka tafi gona za ka yi aiki, ka tafi lambu kana noman lambu kai kaɗai ne, ka tafi kiwo ne kai kaɗai ne, in lokacin sallah ya yi ana so kai kiran sallah da ƙarfi ko kai kaɗai za ka yi sallah. Fa innahu, domin lalle, la yasma'u mada sautil mu'azzini, babu wani wanda zai ji sautin ladan, jinnun aw insun, aljani ne ko mutum ne, wala shay'un, ko wani abu, illa shahida lahu yawmal qiyama, ranar lahira sai wannan abu ya zo ya maka shaida. Kaga wannan falala ne na ladan. قال أبو سعيد: سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم، ورواه مالك والبخاري والنسائي وابن ماجه، وزاد: ولا حجر، ko dutse ne, wala shajarun, ko bishiya, illa shahida lahu, sai wa mutum shaida. Wa Ibn Khuzaimah fi sahihihi wa lafzuhu qala: sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu: la yasma'u sautahu shajarun wala madarun. Shajarun bishiya, wala madarun ko hoge, wala hajarun ko dutse, wala jinnin ko aljan, wala insun ko mutum, ba wanda zai ji kiran sallar ladan illa shahida lahu, sai mai shaida ranar alkiyama. Yana da kyau wani lokaci ka zo ka ce, to Malam Abdurrahman, da Allah bari ka ji yaya nake kiran sallah. Idan ka karanta me ya ce a ka iya, ya gyaggyara ma, ka ce to da Allah dan bani dama yau na kira na ɗan ɗana. Yawa kai ma duka bishiyoyin nan na Sultan Bello ranar lahira su maka shaida cewa ka taɓa kira zuwa ga Allah. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يغفر للمؤذن منتهى أذانه. Ana gafarta wa ladan iyaka inda kiran sallan shi ya kai. Wa yastaghfir lahu kullu ratabin wa yabisin sami'ahu. Duk wani abin da ya ji ladan, ko ɗanye ne ko busasshe ne, ko bishiya ne ko katako ne, ko ƙarfe ne ko dutse ne, yana nema wa ladan gafara. Rawahu Ahmad bi isnadin sahihin wa Tabarani fil Kabir wal Bazzar, illa annahu qala: wa yujibuhu kullu ratabin wa yabisin. Kowane halitta na Allah, ɗanya ko busassa, tana amsa kiran sallar ladan. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu an annabi sallallahu alaihi wa sallam qala: al mu'adhdhin yughfar lahu mada sautihi. Ladan ana gafarta mai iyaka inda sautin shi ya kai. Wa yusaddiquhu kullu ratabin wa yabisin. Duk ɗanyen abu ko busasshe da kiran sallan nan ya daka, to yana nema mai gafara kuma yana gaskata ladan. Rawahu Ahmad wal lafzu lahu wa Abu Dawud وابن خزيمة في صحيحه وعندهما: ويشهد له كل رطب ويابس. A wata riwayan, duk ɗanye ko busasshe na wa ladan shaida. Wan Nasa'i wa zada fihi: wa lahu mislu ajri man salla ma'ahu, yana da kwatankwacin ladan wanda ya salla tare da shi. Wa Ibn Majah wa indahu: yughfar lahu mada sautihi, ana gafarta mai duk inda sautin shi ta kai. Wa yastaghfir lahu kullu ratabin wa yabisin, duk wani ɗanye ko busasshe yana nema mai gafara. Wa Ibn Hibban fi sahihihi wa lafzuhu: al mu'adhdhinu yughfar lahu mada sautihi, ladan ana gafarta mai iyaka inda sautin shi ya kai. Wa yashhadu lahu kullu ratabin wa yabisin, kowane ɗanye ko busasshe yana mai shaida. Wa shahidu salati tuktabu lahu 25 hasana, wanda ya zo sallan jam'i za a rubuta mai lada 25. Wa yukaffaru anhu ma bainahuma, kuma a gafarta mai zunuban da yayi ainihin tsakanin wancan sallan da waccan sallah. To a cikin wannan hadisi ana ta cewa ladan ana gafarta mai inda sautin shi ya kai. To me ma'anan inda sautin shi ya kai? Ana ta maimaita wannan kalma, an faɗe ta har sau biyu ko sau uku a cikin wa'annan hadisai. Da haka mawallafin littafin sai ya mana bayani. Yace qala al-Khattabi, al-Imam al-Khattabi ya ce: mada shay'i ghayatuhu, inda sautin ya kai. Wal ma'ana, ma'anan wannan hadisi, annahu yastakmilu maghfiratallahi ta'ala idha istawfa wus'ahu. Ma'ana shi ladan yana cika gafaran Allah subhanahu wa ta'ala idan yi iyakan yin shi fi raf'i sauti, wurin daga sauti, fa yablughul gaya, ya kai Inda ya kamata ya kai, min al-maghfira, wurin gafara, idza balagal gaya min sauti, in ya kai inda zai iya kaiwa na sautin shi. Ma'ana kenan ana gafarta mai daidai inda sautin shi ya kai. Ma'ana in ka ƙura sautin ka, an ƙura gafarta maka, in ka taƙaita kuma, an taƙaita gafarar da za a yi maka. Yanzu to ka gani, lasifika duk ta ɗauke mana. Idan ka zo ka kunna lasifikan ka saita amplifier, shikenan, buƙata ta biya. قال الحافظ: ويشهد لهذا القول رواية من قال يغفر له مد صوته، ana gafarta ne daga sautin shi, bi tashdidid dal ay bi qadri madd sautihi. Qala al-Khattabi: wa fihi wajhun akhar, wa huwa annahu kalamu tamthil wa tashbih. Al-Imam al-Khattabi ya ce akwai wani fassara banda fassaran cewa yughfar lahu madda sautihi ko mada sautihi, yadda ladan ya ƙura sauti haka za a ƙure mai gafara. To da akwai wani fassaran kuma na tamsili ne da tashbihi a wurin malaman balaga. Yuridu, abin da ake nufi a nan shine annal kalam alladhi yantahi ilayhi as-saut, lalle wannan magana wanda sauti yake kaiwa, kalmomin nan na lada na kiran sallah, hayya ala sala, hayya ala fala, law yuqaddaru an yakuna ma baina aqsahu wa baina maqamihi alladhi fihi dhunubun, inda za a kaddara cewa daga inda ka kira sallah har zuwa inda sautinka ya karke da zunubai ne cike da wannan kwarin, tamla'u tilkal masafa, za ta cika wannan wuri, ghafara Allahu, da Allah zai gafarta maka duk zunubin ladan. Inda ya kira sallah to shikenan ya sha, Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ne. Wannan hadisi yadda muka faɗa, al-Imam Ahmad ya ruwaita, al-Imam Tabarani ya ruwaita a cikin Al-Mu'jam al-Kabir, al-Imam Al-Bazzar ya ruwaita a cikin Musnad, sannan Abu Dawud ma ya ruwaita a cikin Sunan, al-Imam An-Nasa'i ya ruwaita a cikin Sunan Kubra. Duka waɗannan hadisai manya, waɗannan littafai manya-manya sun tabbatar da hadisin cewa ladan in dai kiran sallah, Allah ya gafarta mai zunuban shi. وعن البراء بن عازب رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال: إن الله وملائكته يصلون على الصف المقدم، cewa Allah da mala'iku suna yin salati ga sahun gaba. Kaga wannan shine hadisin da ya tabbata cewa Allah da mala'iku suna yin salati ga sahun farko. Amma hadisin da ya zo cewa Allah da mala'iku suna yin salati a daman sahu, wannan bai inganta ba. Sai ga mutum ya zo sahu, ga sahu na farko ko an yi sahun nan ya cika, sai ya je can bakin ƙofa sai ya tsaya shi kaɗai. Wai ai a sahu na biyu yake. Wani sahu na biyu? To nan fa da ka bari. Ai bayan liman nan ake ɗaukan sahu. In aka ɗauki sahu a bayan liman, sai sahun ya ta buɗewa. Sai sahu ya ta buɗewa. Amma an zo ana sahu nan wurin, an cika sahun farko, ka je bakin ƙofa can ka tsaya, kai da wato. Hadisin cewa yayi liyalini ulul ahlami minkum wan nuha, haka annabi ya ce, liyalini, a biyo ni, ni liman ake bi, bayan liman nan ake ɗaukan sahu, sai sahun ya ta buɗawa. Amma gaskiya abin da muke ba ma daidai, mutum ya alula ya je ya tsaya a can, wani in ya shigo sai ya je ya tsaya a can, sai ka shigo masallaci ka tarar rabin masallacin suna can, nan kuma bai cika ba. Kuma annabi ya ce atimmu saffal awwala thumma allazi yalihi, sai an cika na farko sannan a biyo baya. In dai lada kake nema ko ka bi sunna, ba shi kenan ba. Duk abin da yake so zaka samu in dai ka bi sunna. Wal mu'azzinu yughfar lahu mada sautihi, ladan kuwa zunuban shi ko sun cika inda sautin shi ya kai an gafarta ne. Ko kuma fassara ta farko, ladan kuwa yadda ya ƙura sautin shi haka ake ƙure mai gafara. Ka san tun da aka fara karatun nan Malam Abdurrahman sai hura hanci yake, yana ta hura hanci. Ni gudu nake ba kai ya zuke ni. Dai shi yau karatun yau din nashi ne. Karatun yau na ko shayi bai haɗa min ba, yau ne ya kamata ya haɗa min shayi saboda ina mai karatu, amma dai ya bar ni. A'a, wannan ba naku ba ne. Da akwai daraja da falala sosai akan wannan abu. Wa saddaqahu man sami'ahu min ratabin wa yabisin.
Ko ɗanye ko busasshe, duk wanda ya ji kiran sallah zai ce kayi gaskiya. Walahu ajru man salla ma'ahu, wanda kuma ya zo yi sallah tare da shi, kuma ya zo bayan an kira ɗin, ya zo ya amsa, ladan yana da ladan shi ya kira shi. Can sai ladan ya ta jin daɗi. To bayan ladan duk ya gama tara ladan kuma, shi kuma liman da ya ja ladan, shi kuma yana da ladan ladan gaba ɗaya. Kaji kuma inda liman ya buge ladan. Eh, dan shi ladan duk daɗi yake ji, yana cewa duk masallacin nan ni na kira su. To duk ka gama tarawa, liman kuma in ya ja ka, ko za ka yi kabbaran harama ne kafin ya yi? Ka ɗan gwada mana, ko in liman ya tahiya ka riga shi sallama mana. A'a, da Allah ka gwada. Zai iya gwadawa? To shi kuma kaji inda liman ya kwashe ladan. Eh malam, eh malam, amin amin malam. Yace وله أجر من صلى معه. رواه أحمد والنسائي بإسناد حسن جيد. ورواه الطبراني عن أبي أمامة رضي الله عنه ولفظه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المؤذن يغفر له مد صوته. دم من فسر wannan وأجره مثل أجر من صلى معه, shine dai wancan hadisin. To sai ya ce wa ruwiya, na riga ne muku bayani, ainihin babin yana magana akan falalar kiran sallah. To tun hadisi na ɗaya da muka karanta mun riga mun samu. To shi malamin, kamar yadda na nuna muku, yana ƙoƙarin ya tattaro hadisai da dama, yana iyakan ƙoƙarin shi. Wa'annan manya-manyan littattafai namu wa'anda suke guda 12, to malamin ya mai da su su ne wato primary sources ɗin shi. Da alkutubu sitta da ake cewa, ba fa as-sihahu sitta ba, alkutubu sitta ko dan ai Abu Dawud da bai ce littafin sahihi ba ne, ya ce sunan ne. To alkutubu sitta kaga Bukhari, Muslim, Abu Dawud da Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, shida kenan. To sai kuma ƴan uwansu guda shida: Musnadul Imam Ahmad, Musnadul Bazzar, Musnad Abi Ya'la al-Mawsili, sai al-Mu'jam al-Kabir lil Imam at-Tabarani, al-Mu'jam al-Awsat, al-Mu'jam as-Saghir. To sai kuma Sahih ibn Khuzaimah da Sahih ibn Hibban da Sunan na al-Imam al-Baihaqi. To in ka hada su 15 kenan, za ga su ne source ɗin littafin. Kafin ka ga ya fita daga waɗannan littafan da wuya. To da haka ya yi iyakan ƙoƙarin shi wurin ya ga ya haɗa su, duk da yake bai gama haɗa su ba gaba ɗaya. Sai bayan rasuwan shi da wurin shekaru 200 sannan ko sama da haka aka samu al-Imam Saka al-Imam al-Haythami. Al-Imam al-Haythami shine ya zo yayi wato Majma'uz Zawaid, Zawaidul Kutub Sitta ala al-Kutub Sitta. To shine sai ya tattaro ya mai da su wa'annan littafai da ne magana kai wurin mujalladi 10 ko 11 a gwargwadon yadda aka yi bugun. To malamin ya ƙoƙarin tattaro duka hadisan ne. Malamai sun sha wannan ƙoƙarin, amma yawanci duk wanda ya ƙoƙarin bai kammalawa har ya wafati. Har aka zo kan wanda ya ƙoƙari na ƙarshe, da ya tun da ya wannan ƙoƙarin na ƙarshe shi ma ya gama, bai ƙarasa ba ya wafati. Shikenan daga nan ba a ƙara gwadawa ba. Shine al-Imam Suyuti, wanda ya rayu a ƙarni na 10 bayan hijira. Ya rasu wurin shekara 900 ne da nawa. To shine ya zo ya ƙoƙari ya tara littattafai, ya ce manufan shi kafin ya rasu hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama duk zai tara su a littafi ɗaya. Don haka ya yi list ɗin littattafan da ya samu na hadisai gaba ɗaya ya rubuta su a muƙaddimar littafin shi. Ya ce idan ya rasu bai gama ba, to ga littafan da yake tattaro hadisai a ciki, in ya rasu bai gama ba a ƙarasa. To shi ma haka ya wafati bai gama ba. Shi ne ya rubuta littafin Aljami'ul Kabir. Aljami'ul Kabir shi ne wanda ka gani a ɗaya daga cikin malaman Indiya ya zo ya rubuta a wannan zamanin ko zamanin da ya wuce kaɗan, ya zo ya rubuta littafin Kanzul Ummal. Kanzul Ummal asali littafin Aljami'us Sagir ne na al-Imam Suyuti, shi ina tsammanin Al-Muttaqi Al-Hindi ne ya zo ya rubuta ya mai da shi Kanzul Ummal wurin mujalladi 35 ko makamancin haka. Shi ma al-Imam Suyuti da ya ga cewa Aljami'ul Kabir din ba zai gamu ba, Shine sai ya zo ya Aljami'u Saghir, sai ya tattaro hadisai 14,000, sai ya tara su a nan wurin. Saboda ba zai gamu ba ne littafin. To malamai sun yi ƙoƙari sosai da sosai domin raya sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan hadisi za ku ji malam ya ce warwiya, ma'ana hadisin da'ifi ne, amma mun riga mun karanta hadisai sahihai kan ingancin falalan ladan da ladanci, sun wadatar da mu. Wannan dai na faɗa muku littattafan hadisai ne sai ƙoƙarin su tara su wuri guda, duk da yake aikin bai ƙarasu ba. Warwiya an Anasin radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yadur rahmani fawqa ra'as al-mu'azzin, cewa hannun Allah na kan ladani, wa innahu la yughfaru lahu mada sautihi, kuma ana gafarta wa ladan iyakan inda sautin shi ya kai, ko da zunubi ne ya cika daga inda yake zuwa inda sautin shi zai kai. Aina balaga, duk inda ya kai. Ya ce rawahu Tabarani fil Awsat, ko to shine ɗaya littafin al-Awsat. Sai wa an Abi radiyallahu anhu, kaga wannan ingantacce ne. Qala qala Rasulullah, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce al-imamu daminun, shi liman mai lamun cewa ne, liman mai lamun cewa ne. Idan ka bi liman sallah hankalinka kwance kenan. Idan ka bi liman sallah ba hankalinka kwance, al-imamu damin shikenan. Yayi kabbaran harama kayi, baka riga shi ba. Yawwa, yayi ruku'u kayi, baka riga shi ba. Yayi sujada, yayi sallama sannan kai, baka riga shi ba, sallar ka tayi. Eh, shikenan. Yazo zai sallar asubahi, ka zo kai gum, in an yi ruku'u kai har aka gama baka ce komai ba, ka dai kabbaran harama ka yi sallama, duk abin da liman yayi kayi, sallar ka tayi. Malam, liman ya lamunce maka, sai an jima. Eh, wa'insu ne suka tsananta, suka ce wai liman, wai mamu dole sai yayi karatu bayan liman, wai dole sai kai karatu bayan liman. To ya za ka yi? Kace sallan asuba fa, suka ce eh to ai liman na da sakta, in ji Ibn Qayyim al-Jawziya, ya ce to in liman yayi sakta, liman na da sakta guda uku, in ya kabaran harama yana sakta, in ya gama Fatiha yana sakta, in ya gama sura yana sakta. Aka ce to ina za ka yi karatun? Sai ya ce to in ya gama Fatiha sai ka yi, in ya shiru kafin ya fara sura sai ka yi Fatiha. Da za a gama Fatiha liman kafin ya fara sura? Wai suka ce kai ba za ta shiga ba. A'a, in ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, kai ma sai ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, sai ku ta yi haka tare. Malaman mu na Malikiya suka ce kai babu wannan, kawai man kana lahu imamun fa qira'atul imami lahu qira'a, haka ya zo a hadisi. Duk wanda yake da liman, karatun liman ya wadatar da shi, shikenan. Al-imamu daminun, shi liman ya lamunce maka sallarka, kawai zo ka bi liman malam, insha Allah sallarka ta yi. Kaga sallan jam'i kenan. Amma in baka bi liman ba kana cikin matsala fa. Allah, in baka bi liman ba kana da matsala. A dinga halartar jam'in nan, yara kuma a koya musu. Wal mu'azzinu mu'tamanun, shi ladan amana aka bashi, ladan amintacce ne. Wallahi duk ladanin da ya sake an ce la'asar za ta shiga ƙarfe 4:05, ya je ya kira sallah ƙarfe 4, ya ce ai ba za mu tayar ba sai lokacin ya shiga. Da ya gama kiran sallah, wata mata tana makwabtan masallaci ta yi tsammanin lokacin ya yi ne, ita ce maza ta yi la'asar, ta ce ta sauke nauyi. Ran lahira Allah zai tambayi ladan. Dan shi ladan wal mu'azzinu mu'tamanun, amana aka baka cewa ka kira sallah in lokaci yayi. Mai Izziya me da ya zo babin al'azan, me aka ce a Izziya? Me mai Izziya ya ce? Ce mana yayi al'azanu huwa al-i'lamu bi dukhuli waqti salati aw qurbihi lil fajr. Haka ya ce. Yace ai kiran sallah shine a sanar da mutane lokacin sallan ya shiga. Sallan asuba ne kaɗai ake kiranta lokaci bai shiga ba, shine sai ya ce au qurbihi lil fajr, ko kuma lokacin ya kusa ga sallan asuba kenan. To sai ka je ka kira sallah saboda gaugawa, aka zo wani ya tashi, ka san mata da ƙoƙari bayan Allah, za ta yi alwala, ce ƙarfe 3:30 ta yi alwala, ita ta shirya, bari mu tsaya ladan ya kira mu sauke nauyi. Bayan Allah, Ana kiran sallah za ta miƙe ta hau daddumanta ta yi sallah. Ashe shi kuma ladan wai ya san lokaci bai yi ba, amma dai ya kira ne saboda ai ya san liman ba zai sallan ba sai lokaci ya yi. Wata rana wani abokin mu ya tafiya wata unguwa, sai ya ji wani ladan na kiran sallah, sai ya shiga masallacin. Yana gama kiran sallah sai ya ce, "Me ladan?" "Eh." "Na ji ka kira sallah ne?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Ai la'asar ba ta yi ba." Ya ce, "Ya za ka ce ba ta yi ba?" Sai ya ce, "Ba gashi kuna da kalanda ba?" Ya ce, "A ɗauko kalanda." Sai aka ɗauko kalandan, sai ya nuna wa ladan, "Ai gashi la'asar kuwa ba ta yi ba." Sai ladan ya ce, "A'a, su kawai su haka suke yi." Shi kenan kawai, su haka suke yi. Sai abokin namu sai ya ce, "To shikenan, tunda ba ku amfani da kalandan, da Allah ku ban ita, ni akwai wani masallaci dama ba su da kalanda, zan kai musu, su suna amfani da kalanda." A'a, mu aje mana kalandan mu. Za ka kasa gane kan mutane wallahi. A aje mu kalandan ku dan ta zama hujjatun alayka yawmal qiyamati. Mun taɓa zuwa wata shekara, aka gayyace mu a ƙarƙashin fadan marigayi mai martaba Sarkin Sudan na Kwantagora. Muka je fadan shi, muka kai mai ziyara, sannan ya haɗa mana hakiman da kenan da limaman juma'an da kenan cikin garin Kwantagora, muka yi wa'azi, muka yi program. To cikin program ɗin da muka yi, mun yi program akan lokutan sallah. To kuma ikon Allah, kun san Kwantagora yamma ce. A sanda muka je, ikon Allah, sallar la'asar lokacinta baya shiga a cikin garin Kwantagora sai ƙarfe 4 da minti 7. Sannan lokacin zai shiga, sannan in an kira la'alla a yi ta 4 da kwata. Alhali waɗansu, musamman masallatan da suke a Ahlus Sunna, sun yi sallan tun 4 saura kwata, tun kwata tufo su sun yi ta. Ikon Allah, muka je aka tara malamai, muka yi wa'azi, muka yi wa'azi, muka yi wa'azi. Wani malami, ba zan faɗi sunan shi ba dan sananne ne, babba ne a garin, ya ce shi bai yadda ba. Malamai suka ce a'a, tun da dai an ce ga ka'ida. Mai al-Imam al-Qarafi abin da ya ce a cikin Zakhira, ya ce duk wanda bai san lokacin sallar la'asar ba, to ba zai, duk wanda bai san lokacin sallar azahar ba, to ba zai san lokacin la'asar ba. Shine ka'ida. In dai baka ɗauki lokaci daga azahar ba, baka ɗau seti daga azahar ba, to in aka zo ana maganar la'asar ko kai shiru, kama ɓoye kanka don kakka nuna jahilcinka a gane ka, sai kai shiru. Domin me ka'ida? Ana ɗaukar lokacin azahar idan rana ta karkace daga sama bayan an cire zillin zawali. To shi ko maganin zillin zawali ɗin nan, wato Ibn Hazm a cikin littafin shi na al-Ijma ya ma ce ijma'i ne na malamai, ijma'i ne na malamai, ba a la'asar sai inuwar komai ta kai daidai da shi bayan zillin zawali. Ibn Taymiyyah ya yi littafi mai suna Naqadu Maratibul Ijma. Ibn Hazm sun littafin shi Maratibul Ijma. Shi kuma Ibn Taymiyyah sai ya zo ya naƙadin wannan littafin. Duk inda Ibn Hazm az-Zahiri ya kawo wata mas'ala ya ce wannan mas'alan ijma'i ne, idan ba ijma'i ba ne, Ibn Taymiyyah sai ya mai naƙadi ya ce ba haka ba ne, nan ba ijma'i, akwai saɓani. Amma da ya zo kan maganar zillin zawali, hakan nan ya batta a cikin mas'aloli na ijma'i, cewa sai an cire zillin zawali sannan za a samu zillu kulli shay'in misluhu. Kuma in kana littafanmu, duk littafanmu na fiqhu, zaka ji ana zillin zawali, zillin zawali, zillin zawali. To shine ikon Allah, da malamin ya ce a'a shi bai yarda ba, sai muka ce to yanzu ƙarfe 12:30 za mu fita a samu a ɗauki zillin zawali. To ka san matsalan shine, idan ma ka tambayi mutane yaya ake samun zillin zawali, daga ina za a yanke ta a aji, nan ma matsala ce. Na taɓa yin lacca a Zaria wata shekara, masallacin Juma'a na 'yan ayaba. Na yi tambaya na ce, menene zillin zawali? Aka dinga ba da ansa, kowa ya faɗi yadda ya ga dama. Na ce ba haka ba ne. Wani ya ce, malam, mu fa nan fa malamanmu suna fassara mana zillin zawali suna cewa kamu ɗaya ko kuma taku ɗaya shine zillin zawali. Na ce to kaji, ai akwai kwanaki biyu a shekara wanda su babu zillin zawali. Ran yaushe ne da ran yaushe ne?
Kaga ladan akwai sauran aiki? Don duk wannan karatun naka ne. Akwai sauran aiki, kwana 2 ne a shekara. Nan sai kun kawo sadakan wannan karatun. Kun bani me kuka bani? Ba abin da kuka bani. To, saboda na'am? A'a, to shi yana baya ya ban Zaria. Saboda menene? Da Allah ya ce a Rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, ko? Madalla. A wata ayar kuma Allah ya ce fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, ko? To ya suke? Can al mashriqaini wal maghribaini, can kuma al mashariqi wal magharibi. Yanzu abin da za mu, kun ga wannan karatun na kiran sallah ne, mu bashi. Mu ci gaba da karatun mu. Wannan wani darasi ne cikin darasin kiran sallah ne? A'a, ba darasin lokutan sallah ba ne. Eh, auqatis salati ne wannan. Wannan Malam Nasir Khidir shine malamin fiqhu. Idan ya zo ya warware muku wannan. Amma dai alhamdulillah, abin da ya sa ai yanzu bana wahala kan wannan bayanin, saboda gaskiya an samu gyara. Amma shekaru 15 baya kacal, shekaru 15 baya kacal, duk masallatan 'yan izala a garin nan ba masallacin da la'asar take wuce ƙarfe 4, in ma ta kai kenan. Galibi huɗu saura kwata ake yi, ko ma wani hali ne, ko sanyi ko damuna ko rani ko kaza, huɗu saura kwata ake. An aje lokacin tsaf, kamar yadda ya zo a Ƙur'ani a sa'atul rabi'a illa rubu'i, ko aya ta sha nawa? Eh, ko aka yi zuwa Ƙur'ani? Kun taɓa jin a sa'atul ƙarfe 4 saura kwata a Ƙur'ani? Ai na faɗa ne kawai. Kaga ba dai Allah ya faɗa ba. Ko zuwa Ƙur'ani ne? Amma Allah ya taimake mu tun da muka zo muka dinga wa'azi akan lokutan sallah, lokutan sallah, an samu gyara. Gaskiya kusan duk an ɗauka garin Kaduna nan. Dan za ka zo ga masallacin Ahlus Sunna ba za a yi la'asar ba sai ƙarfe 4. A da kuwa an ɗauka in dai kaga an yi la'asar ƙarfe 4 to masallacin 'yan ɗariƙa ne, har ma ya zama alama. In ka ji ana ƙarfe 4 to na 'yan ɗariƙa ne, huɗu saura kwata na 'yan izala ne. Kawai abin ya zama haka kawai, ba aya ba hadisi, kawai ra'ayi ne. Amma yanzu kaga an gyara. Za ka zo ga masallacin Ahlus Sunna, za ka ga ana la'asar ƙarfe 4. Wani lokacin ma wa'insu watannin za ka ga masallacin Ahlus Sunna ana la'asar ƙarfe 4 da minti 5, 4 da minti 10, huɗu har da kwata yanzu ana yi. To ba an gyara ba? Kuma ga yanzu ba sai mun yi karatun ba tun da an gyara. Shi kenan. Amma kafin a gyara an sha wahala. Mun yi tafiye-tafiye akan wannan karatun. Mun yi yawo, mu ne gari kaza, mu ne gari kaza. Amma alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi, saboda dama al'umman Annabi bayani take so. Al'umman mu fa suna da alkhairi. Wallahi in ka gani, yawanci ba a wa mutane bayani ne. In aka yi musu bayani, al'umma na saurin ganewa. Akwai abubuwa da dama wanda na fahimci haka, na fahimci al'umman mu akwai alkhairi a cikinta. In an yi bayani kuma ana ganewa. Daga cikin abin da yasa na gane wannan maganar lokacin sallar la'asar. Da tun da aka fara da'awar sunna ake la'asar huɗu saura kwata, 3:30, huɗu saura kwata. To ba a taɓa dawowa an dawo har a yi la'asar huɗu da wani abu ba sai 'yan shekaru 10 nan zuwa 15 baya, ba su wuce haka ba. Na'am malam. Na'am, a ma'aikata.
Ko sha'anin aiki. Sai aka yi duba kamar azahar misali. Aka ce an shiga da kalanda.
Na'am.
Ƙarfe 1.
In tabbas azahar ta shiga. Don haka aka tsaida ita ƙarfe 1. Madalla. Na'am, wannan tambaya ce mai kyau yayi. Ya ce a ma'aikata sai aka duba aka ga cewa in ka duba kalanda, ayar da na so ne bayani a baya na ce ba lokacinta ba ne, amma tunda mai tambaya ya yi bayani bari in ɗan taɓa. Da Allah ya ce rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini. Mashriqaini mahudowar rana biyu, maghribaini mahudowar rana, mafaɗuwar rana biyu. Sai malamai suka ce magana mafi ƙarfi a nan wurin, mashriqaini mashriqun fi saifi wa mashriqun fi shita'i, maghribaini maghribun fi saifi wa maghribun fi shita'i.
Ma'ana kenan. Amma fala uqsimu bi rabbil mashariqi wal magharibi, to wannan axis ne na tafiyar rana, axis na tafiyar rana, wanda rana a kwanaki 365 ɗin nan haka zaka ga ta fito. Wani lokaci za ga rana tana fitowa daga arewa maso gabas, tana yi tana matsowa, tana yi tana matsowa, za ta yi tafiya na kusan wata 7 tana wannan tafiya. To sanda ta zo tsakiya, ran da ta zo tsakiya a ranan ne mutum bai da inuwa ko ɗaya, zai take ta tsaf, ranan babu zillin zawali. Sannan za ta ci gaba da tafiya har ka ga da akwai ran da in gari ya waye sai ga rana ta fito daga can wuraren kudu maso gabas. To kuma sai ta ƙara dawowa, tana dawowa, ran da ta dawo tsakiyan kanmu, to in ta take ba zillin zawali, za ta motsa ta ci gaba da tafiya. In ta koma shine an samu kwana 365. Kowace rana mahudowar rana daban yake. Kawai saboda dai ma'ana duniyar ƴar ƙarama ce, space ɗin kuma yana da girman gaske, don haka ba za mu iya gane layi layin ba. Amma waɗanda suka san ilimin falaki sun san kullum layinta daban, ba layi ɗaya take fitowa ba. Sannan kuma gwargwadon yadda rana ta zo dab da sama, gwargwadon yadda zillin zawali yake ɗan ƙanƙani. Idan yau babu zillin zawali, to gobe akwai, amma saboda iyaka tsayina kenan ban wuce mita 2 ba, goben ma ba zan ga zillin zawali ba, jibi ma ba zan gani ba. Amma inda wani dogon pole ne, washe gari akwai zillin zawali. Yau babu, gobe za a samu. Shekaran jiya ma da akwai, jiya babu, to yau kuma akwai. So wannan yana faruwa a shekara, rana tana fitowa, shine rabbul mashariq wal magharib. To zaka gani wani lokaci sanda rana take far north za ta fito daga nan. In rana ta take a sama, ranan za ta take ne a nan. Inuwa sanda rana ta take lokacin inuwa kuma tana kallon kudu. To zillin zawalin za ka iya gani zai iya kaiwa zira'i 1 ko mita 1 ma, gwargwadon girman object ɗin da aka aje. To ƙarshenta sai ka gani zuwa ƙarfe 2:30 na rana an samu zillu kulli shay'in mithluhu. Kuma ƙarfe 2:30 na rana ne, saboda ranar ta fito daga far north ko kuma ta fito daga far south. Sai daga 2:30 ma an zama zillu kulli shay'in misluhu. Idan shine, idan babu zillin zawali, wa zai maka la'asar ƙarfe 2:30? To da akwai lokutan da yake a Kaduna 2:30 zuwa 4 saura 20 an samu zillu kulli shay'in misluhu. Haka maganan dai da malamai suka yi na ijma'i ne akan zillin zawali yana nan. In kana son ka san sallar la'asar, sai ka san yadda rana za ta take, ka tsaya ka yi kiwon rana ɗin, ka samu object wanda yake da tsayi, an samu fili, an sa plumb, an duba filin, plumb ya nuna filin yana miƙe ne, flat ne, an kafa abu, shi ma abin an sa ne plumb ya tsayu, an yi cycle, an fitar da layi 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 layi, an kewaye shi, sannan a fara bibiyar rana. To yadda za ka gane zawali, akwai hanyoyi na gane zawali da dama da malaman falaki ke magana, amma bari in baku guda ɗaya mai sauƙin ganewa. Sauƙi, wannan ya fi komai sauƙi. Idan ka fitar da wani object mai tsayi haka, ka bibiyi inuwar rana, in kana kula, wato ba za a yi minti 1 inuwar nan bata matsa ba. Tun daga safiya inuwar na shifting, tana matsawa, kana kallon ta a hankali tana matsawa. To za a kai lokacin da in rana ta zo sama, za a kai lokacin da inuwan nan za ta yi kamar minti 2 zuwa 3 bata motsa ba. To shine lokacin da ake kira lokacin da rana ta yi istiwa'i. To inuwan nan za ta yi minti 2 zuwa 3 ba za ta yi motsi ba, ka gwada ka gani. To daga nan an samu istiwa'i, ta take kenan. To sanda za ta motsa, za a ga inuwan ta fara motsawa, ba za ta yi minti 1 ko bata motsa ba har rana ta faɗi.
To daga nan sanda ta take ɗin nan, kaga an yi minti 2 inuwa bata motsa ba, ka san an samu istiwa'i, sai ka sa zare sai ka ɗauki wannan inuwar da take nan, sai ka sa zare sai ka kulle ta. Idan ka kulle, sai kuma ka ɗauki tsayin wannan katakon naka shi ma sai ka kulle. Kaga yanzu kana da kulli biyu, kulli ɗaya na zillin zawali, kulli ɗaya kuma na zillu kulli shay'in misluhu. To idan ka haɗa shi gaba ɗaya, to sai ka ajiye a ƙasa. Sanda inuwa ta kai wannan dogon inuwan da zillu zawali da zillu kulli shay'in misluhu, to shine la'asar ta shiga. Shine malamai suka ce in baka san azahar ba, baka san lokacin da azahar ta shiga ba, baka ɗauki majamin daga azahar ba, in an zo fa ana hirar la'asar, don Allah kai shiru, kar ka sa mu rigima, kuma ka rufa wa kanka asiri kar a gane baka gane ba, kai shiru kawai. To ranar ko haka muka yi. Shi wannan babban malami da ya dage ya ce shi san bai yadda ba, wannan wani irin karatu ne. Shikenan muka ce to a tsaya. Ƙarfe 12 da wani abu muka fita. To bai ma san yadda zai ɗauki zullun zawali ba. Muka koya mai ya ake ɗaukan zullun zawali tun ma kafin a je ko ina. Dan ranan ikon Allah mun zo cikin watannin da rana ba ta takewa, tun daga ketowanta har ta faɗi akwai inuwa. Don haka ya ma za a yi kasan ta take ma, ya ma za a yi kasan azahar ta yi? Sai da muka nuna ne ga yadda ake ɗaukar, ga yadda ma ranar take takewa. Sannan bayan an nuna ne sai aka ɗauka zillin zawali, aka buɗe mai littafi, ga zillin zawali ka gani? Ya ce ƙwarai ya yadda, gashi a risala, gashi a kaza, gashi a kaza, ya ce ya yadda. Muka ce to ga zillin zawali, ka yadda? Ya ce eh. Muka ce to yanzu saura ne? Ya ce to saura kuma zillu kulli shay'in misluhu ba'da zillin zawali. Aka ce to wallahi ikon Allah, yadda kalanda ta nuna ƙarfe 4 da minti 7, to wallahi 4 da minti 7 na yi ko la'asar ta yi. Sannan muka tashi har da shi, ya ce to yanzu ya yadda, shi ma yanzu zai la'asar. Sai muka gane ashe jiya da shekaran jiya duk bai da la'asar, bai sani ba, bai sani bai da la'asar, ko babban malamin su ne. To ana sakaci game da wannan lokacin sallah. Me ya janyo wannan maganar? Annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ce wal mu'azzinu mu'tamanu, shi ladan an ba shi amana. Da haka in ladan ya sake ya kira la'asar lokaci bai yi ba, matan cikin gida suka yi la'asar saboda sun amince da ladan, zunubi akan ladan. Salloli nawa ne ake da matsala a kansu game da lokutan sallah? Salloli biyu ne. Sallan asuba, matsalan mutane game da asuba shine makara, ba wai matsalan su yi ta kafin lokaci ba. Matsalan mutane mutum ya je ya makara ranar da fito bai asuba ba, amma ba matsalan ba wanda zai tashi ya maka asuba ƙarfe 4 ko ƙarfe 4:30, sai an kira sallan ma ya tashi da kyar ya kori shedan ma kafin ya iya tashi. Da haka ita asuba ba ta da matsala akan mutum ya yi ta kafin lokaci, wannan matsalan ba a samun ta galibi. Ɗaya kenan. Sallan azahar, kamar yadda mai tambayan can yayi, sallan azahar idan ma'aikata ta aje ƙarfe 1 ta kalli kalanda, za a ga cewa babu yadda za a ce 1 azahar ba te ba a Najeriya. Kaga ba ta da matsala. Sallan magariba, akwai wanda zai je ya magariba yana ganin rana ne? Ai sai rana ta faɗi, to ba ta da matsala. Salloli biyu ke da matsala. Sallan la'asar, in mutum ya kuskure bai fitar da zillin zawali ba da malaman fiƙihu suke faɗa mana, mutum ya ƙi jin maganar malaman fiƙihu, zai je ya la'asar lokaci bai ba. Sai sallar isha'i. Ita kuma sallar isha'i akwai mutanen da ba na son faɗin suna, karatunmu na kowa da kowa ne, amma da akwai mutanen da galibi ba sa sallar isha'i, amma su ma yanzu duk sun ji wa'azi. Sai dai ranar juma'a. A'a, ran juma'a ne, ran juma'a kusan ba sa sallar isha'i, ma'ana suna yin ta kafin lokaci, saboda ranar juma'a za a yi zikirin juma'a a gama, sai an gama sannan a yi magariba. In aka yi magariba babu komai da za a yi bayan magariba. Daga an ɗan yi jim sai liman ya ce wa ladan, kai kira mana ita mana, ai sallar isha'i an ce daga an gama azkar, sai kawai ladan ya kira shi, kai ka ce kanwar shi ce. Kawai sai liman an yi fa magariba, ɗan jim ya gama lazumin shi cap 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 ya gama, kawai sai ya ce ladan kira mana ita. Wace a gidansu take? Ko fa ikon Allah, wai isha ce ba za a kira ta. Kawai sai ya kira, musamman ran juma'a, saboda ran nan za a yi wazifa a yi komai bayan la'asar.
To bayan magariba daga an huta kawai sai a ce kirata. To yawanci ranan ba isha'i dan ba te ba. Dole sai an samu lokaci isasshe wanda shafaƙi zai ɓace. Kuma matsala shine mu 'yan birni ba ma ganin shafaƙi. Yanzu ta ina za ka ga shafaƙi don Allah? Ko ga ikon Allah. Kai ɗan birni ta ina za ka ga shafaƙi kana birni irin Kaduna? Yanzu nan in ka kalli yamma daga nan kawo gadar Sultan Bello, wai kai kana kallon yamma. Hannun sunanka gafilun. Saboda can ga fitullu, ga hayaƙi na motocin da ke bin bypass, ga ƙurar da ake tayar da ita a Western Bypass, ko ba haka ba ne? Ga hayaniyan hanyar Mando da sauransu. Ta ina za ka ga shafaƙi? Idan kana so ka ga shafaƙi, to sai dai ka tafi can daji, ka tsallake railway, ka tafi can ƙarshen gari. In ka je ƙarshen gari sai ka samu inda za ka iya ganin horizon. An gane horizon? Ma'ana inda za ka ga sama kamar ta haɗe da ƙasa. Filin Allah, ba gida gaba ba gida baya. To sai ka tsaya a nan. To idan ka tsaya, in rana za ta faɗi za ka ganta tangaran yadda za ta faɗi. Ba ƙura, ba hayaƙin mota, ba komai. Sai ka tsaya ka yi alola, ka yi magariba. Sai ka nan ka ci gaba da nafilfulu. Ana nan kana gani za ka dinga ganin shafaƙin. Su ruɗa kuyangi da ake cewa duk za ka gansu, duk su zo su ɓace. Ana nan, ana nan har shafaƙin shi ma ya ɓace. To shi ne za ka fahimci lalle tsakanin faɗuwar rana zuwa ɓacewar shafaƙi a ƙasashe irin namu na nan Najeriya da jihohin nan namu, za dole a samu wurin awa 1 da minti 5. Waɗansu ƙasashen yana iya kasancewa ƙasa da haka ko sama da haka, saboda geography ne, kowace ƙasa da yanayinta. To kana daga nan ya za a ka ce ka ga shafaƙi a kira sallah? Wai kawai ka kalli yamma, ai babu ja a yamma, a kira sallah. To da sallar isha'i da sallar la'asar a nan ne ake kuskure. To amma wai dan Allah, wai dan Allah, duk me yake kai mu wannan kuskuren? Wannan kalandan da ake yi, tun malam na da rai ake wannan kalandan ko? Su Group Captain Usman Jibrin, su timing chapter, timing committee, tun shekara nawa ake yin ta? Kuma ƙarya ake rubutawa a kalandar lokacin sallan bai yi ba a ce ya yi, ko kuma ya yi a ce bai yi ba, malamanmu suka bari ana kawo mana masallatanmu. Tun da yanayin garinmu ba za mu iya ganin alfijir ba, ba za mu iya ganin shafaƙi ba, mu yadda da wannan kalandan mana tun da mujarrabun, an gwada an ga lalle gaskiya ce. Tsawon shekarun nan ba wanda ya taɓa proving ɗin cewa lokutan sallar da ake gani a kalanda ba daidai ba ne. To ina dai ƙara maimaitawa, wal mu'azzinu mu'tamanun, ladan an ba shi amana. Allahumma arshidul a'imma, Allah ka datar da limamai, ka shiryar da su, ka nuna musu daidai, su ba mu sallah daidai. Su ko ladanai ka san akwai laifuffuka, sai aka ce waghfir lil mu'azzinina, Allah ya gafarta wa ladanai. Ai akwai kiran ruwa, kaga su sai dai a ce Allah ya gafarta musu. رواه أبو داود والترمذي وابن خزيمة وابن حبان في صحيحيهما، إلا أنهما قالا فأرشد الله الأئمة. To Allah ya daidaita, ya shiryar da limamai su kasance su ba mu sallah, su shiryar da mu, su ɗaura mana aure, su mana komai. Wa ghafar lil mu'azzinin, ladanai kuma Allah gafarta musu. Wa ibn Khuzaimah riwayatan ka Abi Dawuda wa fi ukhra lahu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al mu'azzinuna umana. Kaji, ladanai fa amintattu ne, an fa amince da ku ne aka ba ku ladanci. Wal a'immatu dumana, su kuma limamai masu lamuncewa ne. Allahumma ghfir lil mu'azzinina, Allah ka gafarta wa masu kiran sallah. Wa saddidil a'imma, Allah ka daidaita limamai. Salasa marratin, har sau uku Allah ya wa ladan da liman addu'a. Rawahu Ahmad min hadisi Abi Umama bi isnadin hasan. Shi irin wannan karatu yadda aka faɗi falalan limamai da ladanai, kamata ya kafin mu gama karatun nan da liman da ladan sun aika an kawo mana take away ɗin abinci na sadaka saboda daɗin falalar da suka samu. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya. Dan za mu tsaya insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. An yi mana rasuwa a wannan masallaci.
Duk da yake na ji malaminmu Malam Abdullahi ya sanar bayan sallan magariba, amma waɗansu sun zo daga baya. Malam Nasir ɗan agaji an waye da shi, a ɗiyar shi ta rasu. Kuma ina gani ma kaman da magariban nan ko dab da magariba aka yi mata sallah ko? Na'am, dab da magariba aka yi mata sallah. Muna roƙon Allah ya gafarta mata. Ta yi fama da jinya, muna roƙon Allah ya sa jinyar da ta yi ya zamo kafara a gare ta. Shi ko Malam Nasir da shi da ‘yan uwa da iyayenta da mijinta da ‘ya'yanta, Allah ya ba su haƙuri, ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Allah ya ba su haƙuri, ya ba mu haƙuri gaba ɗaya. Zuriyar da ta bari, Allah ya musu albarka. Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Waɗanda aka yi rasuwa a cikinmu da waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ya gafarta wa mamatanmu, Allah ya gafarta wa mamatanmu, Allah ya gafarta wa iyayenmu, Allah ya gafarta wa malamanmu, waɗanda suke da rai daga cikinsu kuma Allah ya tsare mana imaninmu da mu da su gaba ɗaya. Waɗanda suke rashin lafiya, Allah ya ba mu lafiya gaba ɗaya. Ƙasarmu Najeriya, Allah ya zaunar da mu lafiya. Duk wanda yake nufin ya tarwatsa mu ko ya kawo mana fitina, ko daga ina yake, Allah ya tarwatsa shi, Allah ya mana maganin shi. Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin baba.